To don haka nan, to kaga kullun Qur'ani gaba ɗayan ka duba, ai Allah ne yana ta magana akan manzon Allah, yana ta magana ne akan manzon Allah. A duba fa, a kalle shi, a lura da shi, a yi mashi biyayya, ku kana wane ne. To mu je.
وهو بمعنى الأول.
To kuma ka sani shine bi ma'anar awwali, yana da ma'ana na wanda yake al'awwali, wanda yake na farko nan da daman ya faɗa mana tun karatunmu na kaman kwana 2 da wuce. To mu je.
من أسمائه تعالى.
Daga cikin sunan Allah madaukakin sarki akwai sunan Allah alkarimu.
الكريم. معناه
Ma'anan shi alkarimu alkasiru alheri, mai yawaita alheri. Dama za ka ga an ce ka ko mutum ne, sai ka jin aka ce, in aka ce akarimin mutum ne, wato mai yawan alheri ne. To sai mu to kaga kuwa Allah subhanahu wataala shine alkarimu, amma sai ba manzon Allah wannan suna.
وقيل
Sai aka ce almufallilu, mai falala, mai ba da falala, almufallilu mai ba da falala.
وقيل العفو.
Sai aka ce Ai abin da ake nufi dai da alkarimu ɗin al'afu, mai rangwami. Dama ai karimi shi mai rangwami ne a komi ai. A shi yasa aka ce ka yi fatan yarka da zaka aurar, ka aurar da ita ga karimin mutum. Shi karimi me in ka aurar da yanka ga karimi, in yana son ta za ta ga karamci. Duk abin da ya samu nata ne, ko da abin da ta yi mashi ko kallabu zai yi ba. Mai abuwa ne, kuma an bayi santa ba ta taɓa isa ta gane cewa bayi santa ba saboda karamce shi. Saboda duk abin da ta yi kawai ya yafe mata, bai kallo. To kaga shine alkarimu al'afuwu. To mu je.
وقيل العلي.
Aka ce Ai maɗaukaki ne, ai daman karimi ba, ai karimi ai maɗaukaki ne. Eh, da shi yasa manzo Allah yake cewa yadul uliya khairun min yadis sufla. In mutum yana bayarwa sunan shi fa karimu ne. Don haka nan mene kenan? Yana sama kenan, al'aliyu ne. To mu je.
وفي حديث مروي.
To a cikin wani fil hadisi, a cikin hadisi almarwi wanda aka ruwaito A cikin sunayen Allah maɗaukin sarki Shine al'akaramu, yana cikin sunayen Allah a cikin hadisi da manzon Allah ya faɗa.
في أسمائه تعالى. الأكرم.
Wasammahu ta'ala, sai gashi Allah ya ambaci manzon Allah ta'ala madauki, Allah madauki ya ambaci shi kariman, ya ce ma annabi karimi ne bi qaulihi, a wani zancensa da ya faɗa a cikin suratul Haqa, sai ce innahu, lallai wannan laqaulu rasulin karim. Allah har rantsuwa yi, ku sani wannan zance ne na wani babban manzon nan nawa karim, wanda yake mai yawan karamci. To ka ji fa, ka ji, alaihi salatu wassalam. To mu je, amin.
قيل محمد.
Wakila aka ce ana nufin wannan Muhammadu ne.
وقيل
Aka ce Jibrilu ne.
وقال صلى الله
Don haka ne wa qala sallallahu alaihi wasallam, shikenan sai manzaladin ya ƙara warkar mana mu ije cewa ba Jibrilu ba ne. Sai muka ji ai manzo Allah ya ce wa ana akramu walad Adam, ni ne mafi karamcin duk wani dan adam. Don haka nan to shikenan daga nan mun san wancan da abin da ma ake manzo Allah ya fassara mana wancan ayan, ya faɗa mana cewa mun san wane ne karimu din, annabi ne ba Jibrilu ba. To mu je.
ومعنى
Shine wa ma'anil ismi, ma'anan wannan suna sahihatun, ingantacciya ce fi haƙƙi, a cikin haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai karimi da ya kai annabi Muhammad ne? Ba shi. To mu je.
من أسماء
Wani ma ana kallon shi a ce kai karimi ne, ballantana annabi wanda ke wannan, wanda za a ce mishi karimi ne, wanda ke ko yankin kumban annabi bai kai ba, to alaihi salatu wassalam.
ومن أسمائه تعالى
Daga cikin sunan Allah madaukakin sarki akwai sunan shi al'azimu, al'afu.
العظيم.
To don haka na al'azimu ɗin nan, wa ma'anahu, ma'anansa aljalilu sha'ani, mai girman al'amari. Sha'anin Allah mai girma ne. Daman kaman an tambayi Imamu Malik wata rana, aka ce a Imam Malik, a wai menene fassaran kullu yawmin huwa fi sha'an da ke cikin